Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce ta wani bawan Allah wanda aikin alherin da ya a shekarun baya suka ceci rayuwarsa. Shugaban 'yan sanda Khalifa Ma'mun yake cewa wata rana suna zaune da Khalifa Ma'mun a fada, sai aka shigo da wani bawan Allah hannu da kafafu a daure. Khalifa Ma'mun ya ce wa shugaban 'yan sanda, ya ce ɗauke shi ka kai shi kurkuku, gobe ka kawo shi musare kan shi. To daga gani dai babban laifi yayi. Shikenan shugaban 'yan sanda ya ɗauke shi ya kai shi kurkuku. Har ya kai shi kurkuku sai ya ce kai, ni kan barin tambayi mutumin nan wane ne shi, me ya faru? Sai ya ce masa, malam, kai mutumin ina ne? Sai ya ce ni mutumin Siriya ne. Sai shugaban 'yan sandan ya ce ka san wane? Sai mutumin ya yi shuru, sai ce me alakar ka da wane? Sai ce gaya min me ya faru tsakaninka da wane. Sai ce to wannan wanan da nake tambaye kaɗan Siriyan, lokacin ina shugaban 'yan sandan gwamnan Siriya aka yi wata zanga-zanga wata shekara, aka kama gwamna aka kashe ni, na tsira da kyar na tsallaka gidan shi. Mutumin nan bai san ni ba, ban san shi ba, sai da ya wata 4 yana ciyar da ni, yana shayar da ni, yana bani abinci. Kuma da na tashi tafiya garinmu Baghdad ya min alheri, ya bani kuɗi, ya bani dukiya, har ya bani tsaraba na kai wa iyalina. Ya ce tun da na dawo nake neman wannan mutumin in saka masa da alherin da ya min, amma ban same shi ba. Shi wani wanda aka kawo a ɗauran sai ya ce masa aini ne. Mutumin da ya kalle shi ya ce wallahi sai na gane cewa shi ne wanda ya min wannan alherin. Sai ya ce to abin da za a yi yanzu, sai kunce sarƙoƙinsa ya bashi kaya, ya bashi dukiya, ce ka gudu, ni zan je in samu Khalifa Mamun in gaya masa. Sai mutumin ya ce a'a, ai in na tafi Khalifa Mamun zai sare kanka dan baka san laifin da na mar ba. Sai ya ce to shikenan, ka jira bari in je in nema maka afuwa a gurinsa. Da ya je wajen Khalifa Mamun washe gari, Khalifa Mamun ya ce ina wannan mutumin da muka ce ka kawo sare kansa? Sai mutumin shugaban 'yan sanda ya ce ranka ya daɗe, ka saurare ni. Sai ce in ka ce mun ya gudu zan sare kanka. Sai ce ranka ya daɗe, ka saurare ni. Sai ce me labarinka? Sai ya gaya masa ai wannan mutumin da aka kawo a ɗaure shine wanda ya mun alheri rana kaza, rana kaza, rana kaza, gashi irin alherin da ya mun, saboda haka ina nema masa afuwa akan wannan alheri da ya yi. Khalifa Mamun ya yi mamakin abin da ya faru, sai ya ce an yafe masa. Sai wannan mutum ya ƙara cewa to kuma ranka ya daɗe, shi babba in yayi afuwa yana haɗawa da tukuici, ina neman a ƙara bashi arziki. Sai Khalifa Mamun ya ce to mun yafe masa, mun bashi dirhami 100,000, sannan mun bashi gwamna na ƙasar Siriya. Aka zo aka samu mutumin aka gaya masa, sai ya ce alhamdulillahi, na gode, na karɓi afuwa, amma dukiya ina da wanda ta ishe ni, shugabanci kuma bana so. A dunkule kaga aikin alherin da ya yi waɗansu shekaru a baya, wannan mutumin ya mar alheri, bai san shi ba, bai san akwai ranar da zai saka masa ba, amma ka duba yadda alherin ya zo ya ceci rayuwarsa. Darasi a nan shine ka shuka alheri ko da a gurin da bai dace ba, saboda nan gaba za ka girbe shi, domin alheri baya faɗuwa ƙasa banza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.